Bismillahir Rahmanir Rahim. Fansar rai, kashi na 5.
Hannunsa na rawa ya ƙaro ƙarar, daidai inda ake tambayarsa cewa ana yawan cewa irinsu ba sa iya ba iyalansu muhimmanci saboda yawon kasuwanci da sauransu. Sai kawai yayi wata dariya ya ce, ni kan ina da lokacin nawa, domin akwai ranar da ko wayata bana buɗewa. A wannan yanayin da yake ya ƙara kaiwa Nana kallo, sai ya ga kamar tana share ƙwalla a ɓoye. Da na wani tausayinta ya ƙara shigarsa, ya kamo hannayenta ya zauna da ita akan kafa sai ce, Nana, kin tabbata nan ne kika gani da amminki? Dadi shine ta inda nake wuce. Shikenan, je ki kwanta. Kashe tibin yayi, ya shiga zagaye yana tuna magana da suka yi da Maryam lokacin da ta samu aiki a kamfaninsa. Didi, ka gane AA Dodo Construction and Supply Company Limited aiko? Na samu aikin da na ce maka zan nema. Ba zan iya zama baka kusa ba kuma ni bana komai. Don Allah ka amince min. A lokacin ya tambaye ta wani ɓangare ta samu, ta ce accountant 2. Ya ce to babu abin da zan iya cewa. Dole ko ba don kewa ba Maryam kina buƙatar income. Kuma bana kusa, waye zai kula da hidimarki da tana na? Ki yi haƙuri. Insha Allahu zan fito mu ci gaba da rayuwarmu a yadda muke fatan ta kasance. Ya yi shiru bayan tana yadda suka yi a lokacin da ta samu aikin. A fili ya furta, me zai haɗa Maryam da shugabanta har ya kashe ta? Kuma ya biyo ta har gida? Kai, Maryam ba za ta taɓa ɗaukar wani abu ba. To idan ma wani zargi yake mata, me ya hana haɗa ta da hukuma su bincika? Haka ya ta jero wa kansa tambayoyin da babu mai bashi amsa. Kashe komai ya nufi sama yana ta faman sake-sake. Can ya kasa juriya sai ya kira Gamade. Daga ɓangaren shi ya ɗaga yana sa ran wani abu zai tambaye shi da ya shafi aikinsu. Sai dai kuma abin da ya ji ne ya saka shi daskarewa shi ma. Ka san mai gidan Maryam na wajen aiki shine ya silan mutuwarta? Yanzu Nana ta nuna min shi ana interview da shi. To amma game da me Maryam za ta masa haka da ta cancanci irin wannan hukuncin? Kuma babban mutum kamar AA, ta ina zan kai ƙararsa? Kuma idan na kai sai in ce Nana ce ta gan shi? Gaskiya I'm confused and I want to find out sannan in ɗauki mataki. Ka san me? Ko Hajiya kar ka gaya wa cewa Nana ta ce shi ne. Ka bari zuwa gobe za mu san duk yadda za mu yi. Ya ƙara kwanta masa da hankali sannan suka yi sallama akan sai sun haɗu sannan zai gaya masa me za su fara yi. Washe gari suna zuwa kasuwa ba su tsaya komai ba suka shiga tattauna a kan batun. Abdallah ya kalle shi cikin karaya ya ce, abin da ya fi damuna, ina son na san ainihin abin da zai haɗa su har ya kashe min mata. Sannan ina son in ɗauki fansar ran matata. Amma a duniyar da muke ciki yanzu ta rashin adalci, mutum kamar AA, ko ina da hujja kana ganin za a hukunta shi a cikin sauƙi? Sannan gaskiya idan har ta tabbata shi ne, ni kuma na bar abin ban yi wa kaina adalci ba. Ba zai yiwu ba ai, ko ba hukuma da kanmu za mu ɗauki mataki Abdallah. Kamar yadda nake gaya maka a kowane irin yanayi ina tare da kai, to haka wannan ma. Za mu yi komai tare. Amma yanzu abin da nake so da kai shine, ka bar komai a hannuna. Zan yi dukkanin binciken da zan yi akan shi AA ɗin. Daga nan za mu san meye next move ɗinmu. Cikin girmamawa ƙoƙarin Aminu nasa Abdallah ya ce shi kenan man, I trust you. Ba na shakka akan duk abin da ka ce za ka yi. Haka dai wannan rana suka wuni tattauna yadda za su yi har suka koma gidajensu. A lokacin da ya samu labarin mutuwar matarsa, ya shiga damuwa da tunanin Allah ya tsara ba za su ɗauki lokaci mai tsawo tare ba. Bayan da ya ji cewar har gida aka zo aka kashe ta, sai ya fi zargin to ko wani abu aka zo ɗauka a gidan ba a samu ba shine aka kashe ta. Ya fara tunanin kowaye wannan ya masa illa da har ya koma ga Allah ba zai iya warkewa ba. Amma yanzu da ya ji cewa ga wanda ya kashe ta, duk da ba shi da hujja, amma ya yarda. Dan ya san Nana bata taɓa nuna wani ta ce shine da alhakin hakan ba. Sannan shi ɗin tabbas mai gidan matarsa ne. Sai kuma kansa ya ɗaure, yana so dole sai ya gano dalilin da ya sa ya masa wannan yankan ƙauna. Domin duk da ya san kowane bawa akan ajalinsa yake tafiya, amma komai dai da sila. Haka rana ya kwana sallah da addu'an nema mata rahama. Sannan kuma ko rufe idanu ya fuskar AA kawai yake gani, a haka har gari ya waye. Ko da ya je zai sauke Nana a makaranta, sai da ya ƙara tambayar ta. Nana, wannan mutumin da kika nuna min a TV, kafin ranar da kika gan shi a gida, kin taɓa ganin sa? A'a Dadi, ni ban san shi ba. Ranar na gan shi ya caka mata, ya wuce yana riƙe kansa. Gaban Abdullah ya faɗi, sai kuma ya saurin kawar da wannan tunanin da ya zo masa, ya mata sallama ya wuce. Su AA an tashi hidimar shirin aurar da yara.
Domin Hajiya Azima ta dage tana so su yi aure tun kafin su kai shekaru 30. A cewarta tunda ba ta da su da yawa, tana so ta fara ganin jikokinta. Duwa ƙoƙarin ganin ta mallake komai nasa, ita da abin da ta haifa. Bai mata musu ba, kamar koyaushe yana girmama ra'ayinta. Sai dai duk yadda ta so ya sakar mata kuɗi ta yi komai da kanta yaƙi, wanda da can ma haka yake. Duk wata hidima da ta taso ta gidan ita ce za ta yi, amma wannan karan cewa ya tabar komai a hannunsa, zai yi dukkanin abin da ya kamata. Ta faɗi kawai abin da take so. Shi ko tuni ya saka Bili akan komai, hatta lefe ita ta haɗa wa dukkanin matan yaran. Kuma kaya ne masu kyau da tsada. Haka sauran event ɗin da za a yi, ya ce ta shirya komai. Hatta mawaƙan da take ganin ya dace a ɗauko ya bar mata komai. Wannan abu yasa yanzu ba sa samun lokacin zama tare tana ɗan fita. Duk da yawa kayan da za su yi amfani da su oda suka yi. Amma tana fita, yanzu haka bikin sati 2 ya rage. Kuma Hajiya Azima ta samu labarin Bili ce ta yi komai, domin har kiranta ta yi a waya tana mata tambayoyi akan wasu kaya. Ta kuwa ba ta amsa, daga nan ta ƙara tabbatar da abin da ta ji. Kuma a ranta ta ƙudurce bayan bikin dole ta san yadda za ta yi ta raba Bili da mijinta, wacce yake ikirarin HR ce, amma abin nata ya fara tsallake tunaninta. Abin nata yana nema ya zamar mata barazana ga ita da iyalanta gaba ɗaya. Da wannan abin a ranta ta ci gaba da hidima kamar abin bai taɓa ta ba. Ita kanta Bilin abin na AA ya shiga bata mamaki yadda ko kaɗan baya shaka saka ta a sabgasa ta sirri ko ta sarari. Ita har yanzu ba wani jinsa take a rai ba. Aiki na kawai nake. Wannan su ne kalmomin da take faɗa a ranta koyaushe ta kalle shi. Yau ma ta shigo za ta tambaye shi abu ne game da sha'anin bikin, ta samu yana waya. Ka san ba ƙananan kuɗi nake samu da wannan harka ta drugs ba. Ba na jin zan bata da wuri. To yau aka fara ne Ya'u? Kawai a yi yadda aka saba. Wani kallo ta bi shi da shi da har sai da ya so rikicewa. Sai kuma ya kamo hannunta yana cewa Ya'u da suke waya, ina zuwa, ana buƙatar taimako na anan. Bari in kammala. Kar ka ba da wata ƙofa, ka gane? Daga can ɓangaren Ya'u ya ce yassa. Kamar yadda game ɗaya nemi Abdallah ya bashi lokaci zai yi duk binciken da zai yi ya bashi. Ya kuma yi ya samu cikakken bayanin da suke buƙata. Yanzu kuma suna son su ga meye mataki na gaba. Ranar yau ta kasance Laraba, kuma bai gaya wa Abdallah komai ba. Sai da suka tashi tafiya ce su tafi tare su ɗauko Nana za su yi magana a gida. Abdallah bai kawo komai ba, dan da wasu lokutan ya kai masa haka. Aiko bayan sun zauna ya ɗan gabatar masa da abin sha ya fara magana. Ka san mutumin nan a yanzu haka ya tara kuɗaɗen da shi kansa bai san adadinsu ba. A ɗabi'arsa mutum ne mai son kai da son mallakar duk abin da ya ji ransa na so. Sannan yana da son mata, matan kuwa har da ma'aikatansa. Kuma idan mace ta bashi haɗin kai komai zai iya mata, ciki har da ɗaga matsayinta zuwa next level. Ko da kuwa bata cancanta ba. Abu na gaba baya taɓa wasa da abokin gaba. Irin mutanen nan ne masu ɗaukar fansa akan duk wanda ya kawo musu tarnaƙi. Sai dai idan ka kiyaye masa doka kuma ka masa abin da yake so, to za ku daɗe ba a ji kanku ba. Akwai wata yarinyarsa, a yanzu haka babu abin da ya kai ta muhimmanci a wajensa. Yana matuƙar ji da ita fiye da zatonka. Currently dai auren yaransa biyu za a yi, saboda haka suna cikin hidima. Da wannan damar nake so mu yi amfani mu shiga gidan, a haka za mu ƙarasa. Abdallah ya kalle shi ce, but how? Ka bar komai a hannuna, zan saka a tura min hotunanta. Dalilinta za mu shiga gidan AA kuma mu tona masa asiri. Numfashi Abdallah ya ja ya ɗan fesar da iska kafin ya ce, amma kana ganin akwai sauƙi a cikin haka? Allah yana tare da mai gaskiya, game da ya bashi amsa. Da aka suka bar zancen suka shiga wani har aka yi sallar isha ya masa sallama ya wuce gida. Game da ya gama haɗa duk wani bincikensa a kan Bili, ya gane alaƙarsa da AA, ya samu dukkanin abin da yake buƙatar ji a lokacin. Don har bakin kamfaninsa ya je kuma ya ga fitowarsu tare. Yana da labarin da irin wuraren da suke zuwa tare da kuma wanda ita take zuwa ita kaɗai. Ranar Alhamis ɗin da ita ce satin da za a fara bikin, da yamma Bili ta fito domin zuwa gyaran gashinta. Game da tun da ta fito yake binta ya tsaya ya saka face mask, ya manna baƙin gilas, ya danna kiran Abdallah. Bayan ya gama gaya masa yadda za a yi, ta fito, ko kaɗan bata gane ana binta ba don bai bata wata damar da za ta iya ganewa ba. Bata wani jima daga wajen ba, ta fito ta nufi wani waje da ake gasa kifi da dankali. Bayan ta ba da oda ta zauna, kama daga sama ta ji an duro gabanta ana huce ana cewa, ba ni wayan nan taki, kuma ki sauri, kina ihu zan fasa kanki.
Jiki na rawa za ta miƙa masa, sai kawai Abdallah yayo kansa da nufin kai masa duka yana faɗin, "Kana karɓa ina harbe ka." Bai ƙarasa ba kamar a iska game da ya ɓace ya basa a nan. Da Nabili ta miƙe jikinta na ɓari, ta ma kasa magana. Abdallah ne ya ƙarfin halin dawa da ita daidai daga duniyar firgicin da ta tafi. "Ki zauna ki gama abin da ya kawo ki. Babu abin da zai same ki, ya riga ya tafi. Ku riƙa kula da irin waɗannan mutanen. Ko kin san shi ne dama?" Mamaki ya kama Bili, don Hausarsa ba ta yi kama da wanda yake haifaffen ƙasar Ghana ba. Ya fi mata kama da ya fito ne daga inda ta fito. Cikin sansanin waye shi ta ce, "A'a, ba zan iya zama ba. Amma dan Allah kai ma ɗan ƙasa ne ko zuwa kai?" Bai ce komai ba, ya murmushi ce, "Zauna, bari in karɓo miki sai ki tafi da shi." Tana zaune tana ‘yan dube-dube, domin dai gaskiya da gaske ta razana. Ya dawo yana riƙe da kifin har guda uku da lemon da take so, wanda ba ita ta gaya masa ba. Tana shirin buɗe jaka da nufin ta bashi kuɗin ya miƙa mata yana faɗin, "Na riga na yi handling ɗin komai, ki kula da kanki." Ya juya sai ta kuma cewa, "Please, a ina kake? Mai gida zai so ya gana da kai. Ba ni lambar ka dan Allah, zan kira ka." Sai ya kawai ya miƙa mata, ta rufa masa baya suka nufi inda motocinsu suke. A matuƙar sanyaye Abdullah ya shiga mota, sai dai har ta ɓacewa ganinsa bai iya koda taɓa sitiyarin motar ba. Bai taɓa ganin wacce yanayin ta yi kusan iri ɗaya da na Maryam ba sai yau. Ba wai kama suke ba, amma nutsuwarta, yanayin kallonta da kuma salon yadda take magana duk irin na Maryam ne. Ya ɓoye mamakinsa ne saboda shirin da suke da shi a kansu. Gabilu kuwa tana tafiya tana tana fuskar mutumin da ya taimake ta, da ko sunansa ma bata sani ba. Haka kawai take jin koma daga ina ya fito ba zai wuce Najeriya ba. A Najeriya ma kuma daga garinta, wato Kano. Abdallah bai sanar da game da yadda suka yi ba sai washe gari a hanyarsa ta zuwa masallaci. Bayan sun ɗan mai da yadda abin ya kasance, ya ce, "Ka bani mamaki fa. Ya aka yi kai tunanin idan na taimaka mata za ta so ta ƙulla alaƙa da ni?" Game da ya murmushi sannan ya ce, "To idan har ban san ɗabi'arta ba, me amfanin binciken da nai? Mace ce mai tausayi da son taimaka mutane. Sannan duk wani abu da zai saka ta farin ciki, eh yana yi. To in dai za ta gaya masa an kama mata hari kuma wani ya kare ta, ka san dole zai so sanin waye. Daga nan sai a tafi next level ko?" Abdallah dai kawai kallonsa yake cike da mamakin basira irin ta abokin nasa. A wannan rana Bili da zazzaɓi ta kwana mai zafin gaske, domin kuwa dai ta firgita. Abu ne da tunda ta shigo ƙasar bata taɓa karo da shi ba. Taimakon da ta samu wajen Abdallah ne yasa ta ɗan samu sassauci, amma sai dai tana zuwa gida tana tunawa sai ta ji gabanta ya faɗi. Daga baya sai zazzaɓi, haka ta kwana har washe gari. Tun AA na zuba idanu har ya gaji da jira ya hau kiranta. Sai dai wayarta a kashe take. Haka ya wuni a wannan rana ba shi da wani karsashi, domin dai ganin ta kawai a kusa da shi tana ƙara masa ƙaimi. Abu kamar wasa, wannan zazzaɓi na Bili sai ya kwantar da ita. Kuma bai mata kamun wasa ba, don haka tun daga wannan rana bata ƙara fitowa ba. Gashi duk wannan alaƙa ta su AA bai san gidansu ba, don ta hana hakan faruwa. Wannan yasa aka yi biki aka gama tana kwance. Duk da yawa an yi mamakin rashin ganinta a wajen. Shi ko AA kana ganin sa ka san akwai wani sashi na nutsuwarsa da baya tare da shi. Bai same ta ba sai ranar Alhamis, wato sati ɗaya kenan tsakaninsu. Ranar ita kanta ta yi mamakin yadda ya riƙa mata waya, kamar zai yi kuka. Ita a yadda take gani mutane irin AA ba wani sanin darajar soyayya suka yi ba. Shi yasa duk abin da yake mata ta bar shi akan dan shi ma yana samun abin da yake so ne. Amma yau ya mata rauni da yawa. Magana da ya yanzu ita ta ƙara dawo da ita kan wayar. "Bili, dan Allah ko gaba idan ciwo ya same ki, ki kira ni kai ki asibitin da zan iya zama a kusa da ke har ki samu lafiya. Idan har ba za ki iya fitowa ba, to ki bari ni na zo na ganki. Gaba ɗaya na zama wani iri. In dai jarabawa ce to tabbas an min ita a kanki. Sati ɗaya fa. Please bari in zo in ganki." Bata iya cewa komai ba. Cikin ɗan tunani ta ce, "To, amma sa ka bari na fito gobe insha Allah. Zan iya fitowa. Dama saboda treatment ɗin da nake karɓa ne, amma na gama. No, I can't wait till tomorrow, please." Ya faɗa. Da haka ta ce bara ta bashi address ɗin. Sai na gama ta tura masa, duk da bata so ya zo ɗin ba. AA ya yi matuƙar mamakin ganin gidan da Bili take. Bai ƙara tabbatar da zarginsa a kanta ba, sai yau da ya ga da gaske ita kaɗai take zaune. To idan haka ne, me yasa tuntun ta hana ya san gidan da take zaune? Tuni ya kauda wannan tunanin a ransa, ya ci gaba da duba ta. Dan take ba shi labarin abin da ya same ta ranar da suka rabu. Ai kuwa hankalinsa ya tashi.
Bayan ya ji abin da Abdallah ya mata, ya ce lallai wannan ya kamata a mishi kyauta ta musamman saboda ya ceci princess ɗita. Yana magana yana taɓa goshinta, ita ko sai murmushi kawai take. Haka ya wuni, sai bayan magriba sannan ya fice akan gobe za su haɗu a ofis. Tsawon sati ɗaya Abdallah bai ji daga Bili ba, bai kuma kawo komai ba. Hasali ma ya cire rai da samun nasara akan lamarin. Ya raya a ransa cewa ta gaya mai gidan, shi kuma bai bata goyon bayan nemo shi ba. Hakan ya sa game da ya ta masa mitar me yasa shi bai karɓi lambar ta ba. Abdallah ya ce, kai ne fa ka ce kan na sake na nuna mata abin nan was planned. Idan har na nuna ina son lambar ta, ai za ta ce ina so ne na sake mu'amala da ita ko? Sai kuma game da ya ce, haka ne, amma ina da tabbacin sai ya neme ka. Idan kuma hakan bai samu ba, sai mu canza wani salon. Amma dai in as far as I'm alive, ba zan bar shi ba sai ya girbi abin da ya shuka. Haka suka wuni suna ta hirarsu da tattauna akan abin da ya shafi aikin da kasuwancinsu. Kamar yadda Bili ta yi wa mai gidan nata alƙawari ta cika. Ƙarfe 9 ta isa ofis ɗinta. Cikin shigarta ta ƙananan kaya da ta ɗora lafaya a kai kalar sararin samaniya. Ta turara jikinta da kabasan da ta zame mata jiki. Tun kafin ta buga ƙofa ya tabbatar da zuwanta, domin ta na ƙamshinta ya yi wa ofis ɗin nasa tsinke. Aiko tana shigo ya buɗe hannu alamun ta taho, sai ta ɗan noƙe ta masa nuni da tibin da ke kunne. Kawai sai ya saki dariya ya miƙa mata hannu ya zaunar da ita a kujerar da ke fuskantarsa. A wannan rana haka ya wuni yana ta lallaɓa ta, ko wani aikin kirki bai yi ba. Sai bayan magariba da za su rabu ya bata umarnin ta kira masa Abdallah tunda ta ce tana da nambarsa. Aiko tana zuwa gida ta kira shi a waya. Dawowa Abdallah kenan daga masallaci ya samu wayarsa da miss call har biyu, alamun an kira shi. Bai bi ta kan wayar ba, ya ci gaba da hirarsa da yarsa kamar koyaushe. Sai bayan ya gama komai ya yi shirin kwanciya ta sake kiransa a karo na uku. Cikin nutsuwa ya ɗauka da sallama a bakinsa. Bayan sauke wata 'yar ajiyar zuciya a ɓangarenta, ta ce, barka da dare. Bilkisu ce, wacce ka taimaka last week. Please, idan kana da time ranar Monday mai gidana ya ce yana son ganin ka. Duk da tun a ɗaga wayar ya ji gabansa na faɗuwa, amma sai ya daure ya ce, amma lafiya? Ai ina ganin no need ko? No, please. In dai ba takura, I will send you the address now, please. Okay, na gode. Suna gama ta tura masa. Ya daɗe yana kallo zuciyarsa ɗauke da tunani iri-iri, a haka har bacci ya ɗauke shi. Ranar Monday ta zo wa Abdullah da wani irin yanayi. Ya kasa tantance yanayin da yake ciki. Ko karin safe yau bai samu ya yi ba, haka ya kammala shirya Nana, ya ajiye ta a makaranta ya wuce ofis. Ko da ya je yanayin nasa bai canza ba. Na ya samu abokin nasa ya fesa masa ai ta kira, ya kuma sanar masa yadda suka yi. Ya ƙara da faɗin, but man, ina jin yanayi na daban fa a tare da ni. Tunda muka yi magana nake ji na kamar mara lafiya, ban kuma san dalilin hakan ba. Ƙwarin gwiwarka ba zai bari wani sashe daga cikin raunanniyar zuciyarka ya tasiri ba. Ba komai ba ne, kawai anxiety ne na son gano gaskiya. Don haka bayan break kawai ka je, sai mu je yadda za ku yi. Maganganun game da sun yi matuƙar tasiri a kansa, don haka ya samu ƙwarin gwiwa da kyau. Ya kuma ci gaba da shirin zuwa ya fuskance su ya ji me za su yi masa haka, sannan shi ma ya ga ta ina zai yi abin da ya kai shi. Kamar yadda suka tsara hakan ce ta kasance. Ana idar da sallah azahar ya isa ofis ɗin Gamade, ya kuma sanar da shi tafiyarsa, ya masa fatan alkhairi, sannan ya wuce. Kamar yadda suka yi waya tana zuwa ta sanar masa, sai dai bata nuna ya so ya ki zuwa ba sai da ta roƙe shi. Bayan sun ɗan taɓa hirarsa ya ci gaba da aikinsa, ita ma tana nata. Kamar ƙarfe 3 wayar ofis ɗin AA ta cika ƙayataccen ofis ɗin da ƙara. Bai ɗauka ba sai da aka kira a karo na biyu. Daga can ɓangaren aka yi magana. Sir, morning. It's Chioma, receptionist. Someone says he want to see Billy. Okay, let him in. Direct him, please. Ya ba ta amsa. Billy da ta yi nisa akan system ɗinta bata ji komai ba. Hatta amsar da ya bayar, domin dai hankalinta baya kansa. Har ƙararrawar neman izinin shigowa ta buga, ya kuma bayar da umarnin shigowa, duba ta ji ba. Sai dai buɗe ƙofarsa da kuma sallama da ta ji muryar ta yi wa kunnuwanta tsinke su ne suka sa ta ɗago a firgice, har system ɗin na shirin suɓucewa. Ƙofar kawai ta kai wa duba. Ai kuwa suka haɗa idanu ido cikin ido a karo na farko. Shi ma AN Abdallah yake kallo da tun da ya shigo ya ji wani kwarjininsa ya mamaye shi. Kai idan ma fa ba ƙarya zuciyarsa take shirin shirga masa ba, kamar gabansa ya ji ya faɗi bayan da ya shigo. Wannan ne yasa bai kula da yanayin ita sahibar tasa ba.
Sai dai shi ma Abdallan nasa yanayin ya canza. Amma da yake tun daga fitowarsa har zuwa shigowarsa ofis ɗin bakinsa ɗauke yake da addu'a. Don haka gane a wani irin yanayi yake abu ne mai matuƙar wahala. Cikin dauriya AA ya ce, "Have a seat." Yana nuna masa wata kujera mai cin mutum uku wadda ke gefe dab da firij ɗin da yake cikin ofis ɗin. Da sunan Allah Abdallah ya nufi wajen ya zauna. Sai a sannan Bilkisu ta daidaita kanta ta gaishe shi, ya amsa cike da girmamawa, sai kuma ya kai kansa ƙasa yana gaida AA. Nan ya amsa har lokacin mamakin yadda ya masa kwarjini yake. Cikin ɗan dakewa ya ce, "Ya sunanka ne? Dama na ce a kira min kai ne domin ina son na maka godiya da taimakon da kai wa Bili. Sannan ka faɗi duk abin da kake so zan maka."
Tarƙa shi. Yau dai ga Abdallah ga kuma wanda ya kashe mai mata. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.